Gwarzo ne. Shi Kwankwaso dai kai ka san maganarsa magana ce ta biyan buƙatar kansa. Duk harkar da Kwankwaso ba zai ci riba ba, ba zai yi ta ba. Yanzu Kwankwaso, banda ina da riga malam masallaci, ai shugabannin jama'iyyarsa ta kamata su je wajen Ahmad Bola Tinubu, tunda an ce an yi alkawari, ba shi aka yi wa alkawari za a ba shi ba, jama'iyya aka ce za a ba. Amma ya sararraf ya tafi wajen Ahmad Bola Tinubu, ije ina gaya masa ƙauli da ba'adi. Kuma duk abin da ya gaya Ahmad Bola Tinubu ba gaskiya ba ne, zance ne irin nasa. Kuma zance irin nasa, Najeriya sun san zance irin na Kwankwaso, duniya ma ta san zance irin na Kwankwaso. Don haka wa zai damu da shi? Ai shi isa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ice da lokacin na san inda yake sai na bi shi na kwakwaɗa masa mari.
Saboda kuma ya ce yaronsa ba ne ba, duk ya faɗi irin
Wallahi ƙarya yake. Shi dai Kwankwaso izo ice Ganduje yaronsa ne, wannan faɗa ce, propaganda ce. Domin ba dan wani abu ba, lokacin da i zama deputy speaker, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje babban ma'aikaci ne a ma'aikatar ƙasa da safiyo. Shi ya taimaki Kwankwaso, kuma Kwankwaso yaronsa ne. Shikenan dan an zo siyasa a lokacin ma da aka firamare election din, banda Rimi mai biyayya ne da su Hamisu Musa suka nemi alfarma, su ba Musa Gwadabe suka ce a bar wa wannan. Shi kuma da yake shine mai jama'a, shine mai kuɗi a hannu, shi izo ya zama mataimaki. Ya za a ce wani Ganduje ya zama yaron Kwankwaso? A shekaru ya fi shi, a gogewa ya fi shi, a mu'amala ya fi shi, a dangi ya fi shi.
Amma baka ga alfarma kashi-kashi da ya masa ba bayan da suka yi tenuwa ta farko da ba su kai labari a tenuwa ta biyu ba?
To bari Bari in gaya ma, da i bashi mukaman, mukaman me ya tsinana wa mutanen Kano?
dinga bashi mukamai.
Mai amfanin mukamin Kwankwaso a tarayya?
Da aka ba wa Gandujen shi kuma ai watakila ya amfana.
To me ya amfana? Kai ka san cewa Kwankwaso marowaci ne, kuma Allah baya son mai rowa, kuma rowa hali ne na ‘yan wuta. Ma'aiki ne ya faɗa, ba kwamanda ba. Me ya tsinana mutanen Kano a duk mukamin da ya riƙe? Ballantana yanzu to sai i ɗaraf ya tafi ya je ai su kaza kaza kaza, bayan kuma duk ɓarnar da aka yi a Kano na rushe-rushen wajen mutane, ba wannan isa a yi shi banda jagoran jar hula.
Me yasa ka ce haka?
Hujjata saboda shi ne gwamna, sai abin da ya ga dama zai shi, kuma ina da bita da kwalli saboda ina da hassada, ina kuma da gaba da masu kuɗi. Kuma duk da haka masu kuɗin ma na jihar Kano, Allah ya ƙara da aka yi muku wannan rusau wasu daga cikinku, saboda ba don wani abu ba.
Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara, sun ba wannan Kwankwasiya gudunmawa a ƙarƙashin ƙasa. Billahi lazi in na fara fito ma da mutanen da suka ba Kwankwasiya gudunmawa a ƙarƙashin ƙasa, wallahi suna da yawan gaske masu kuɗin nan, saboda kwaɗayi irin nasu.
Kai da ba da kai ake rufe ƙofa.
Ko ba da ni ake rufe ƙofa ba, don Allah harkar siyasa babu sirri a cikinta. Ina so in gaya maka, ko kai da matarka kai, wallahi sai ya fito. Domin matar taka tana da aminiya, kuma kai ma da kanka sai ka ɗauka ka ba amininka, ka ce na taimaka da wani kaza. Amma yau gashi an rushe, kuma abin mamaki, wannan rusau ɗin da ake yi kashi 70 wallahi ƴan Kwankwasiya i shafa.
70.
Kashi 70 a filin Idi ƴan Kwankwasiya i shafa. Ba wai wasu mutane ba. To yanzu jiya ma an rushe gaban stadium, daga yamma an rushe, bayan stadium nan ma shagunan nan an rushe, kuma yanzu za su ci gaba da rushe. Kuma wannan filin Idi sai sun mai da shi sarari wa inda yake da. Kaga menene mugunta ta zo. Yanzu idan suna cewa wani waje Ganduje ne i ba kansa, i ba ‘ya'yansa, to shikenan masallacin Idi ma Ganduje ne duka i ba ‘ya'yansa?
Ya, amma an ce shafaffu da mai aka ringa tsatsamowa.
Babu wani shafaffu da mai, ba wani magana alaka da gwamnati. ‘Yan siyasa da i kamata a ba, aka ba, ni ma an bani.
Kai ma kayan To kai
Kuma na gina. sai me kuma dan ya rushe wata tsiya ce?
Wai ya shafe ka?
A to dan me ba zai shafe ni ba? In ya shafe ni wata tsiya ce, ya shafi waɗanda suka fi ni.
To an je kan naka ne ko ba a je ba?
A kai ma ka san duk da suka rushe suka ciccire kyamare, yanzu ma sun sa inci za su rushe. Na ce su rushe, ƙarya suke, ba za su hana mai arziki arziki ba. Duk munubar Kwankwasiya ƙarya suke su hana masu arziki arziki, ba su isa ba. Kuma yanzu dama ai mun faɗa musu tun farko, na ce kar su zaɓe su, kar su zaɓe su, za su yi musu rushe-rushe.
Za a ci mutuncin 'yan kasuwa, za a ci mutuncin malamai, za a ci mutuncin sarakuna. Waɗannan yaran 'yan shaye-shaye suka zo suka ce ba wanda suke gani da girma idan ba Kwankwaso ba. Kwankwaso kuma saboda shikan bakinsa yake, ban taɓa ganin mutumin da yake jagora yake da shikan baki, bakinsa baya faɗa alheri irin Kwankwaso ba. Hujjata shine ya je unguwanmu lokacin da Alhaji Ali ya mutu a sararin Figa. Ina duba wani gida kusa da makarantar nan, wasu ya ce wa gini a nan, sai aka ce a wani mutum ne. Sai ya ce to ku gaya masa Allah ya tsine masa albarka. Mutumin ya fi shekara 70. Kuma wannan filin da aka kwashe sharar ya fi shekara 30. Shekarau ya zo isai wajen lokacin Muhammadu Bello ina environment, ina kwamishina. Aka sayi gidajen mutane aka rushe, aka je aka ringa fito da wannan sharar. To kafin sharar ta haɗu dama wannan malami ina da fili, aka jaddada masa filinsa izo igina, kuma ƴaƴansa ƴan Kwankwasiya ne. Kwankwaso ya ce Allah ya tsine masa albarka. Akwai girma a nan? Akwai ganin darajar mutane a wajen Kwankwaso? Amsa ita ce babu.
To ai wataƙila abin da yake sosa masa rai ne.
Sannan ina zuwa. Me yake so?
Ya ga irin abubuwan da ake yi na badakalar filaye kamar yadda suke zargi.
Don Allah yanzu don Allah yanzu Yanzu rushewar da ake, ƴaƴan mutane aka koya wa sata. Nan ya ce ya ji daɗi a lokacin da suka rushe ma'aha, yara suka fito suka samu rodi, suka samu jari. Kaji an taɓa yin jari da haram? Malam Umar Sani Fagge abin da ya faɗa, in ka ɗauki rodi guda ɗaya sai ya hana ka kwanciyar kabari. An koya yaran nan sata, an koya musu ta'addanci saboda maganganu da suke fitowa marasa kyau daga bakin shugabanninsa. Sannan kuma mu ina da mutanen da yanzu gwamna sai su je su ɗauko shi su zo su cinye shi kamar karas. Duk mutumin da yake shugaba ba zai faɗi wannan ba. Ta'addanci ne a tarbiyyar yara. To shi yasa suke son Rabi'u Musa Kwankwaso saboda bakinsa babu linzami.
To ai shi ma ga nakan an ce ya je ya ce wai zai kwaɗa wa jagoran shi ma ba kalma ce da take da nauyin da bai kamata a ji ta daga bakinsa ba.
To in ya kwaɗa masa mari, ba kalma ba kalma ce ba, ai ca ice kwaɗa masa mari zai saboda tsagerancin Kwankwaso. Shi isa zai kwaɗa masa mari. Kuma da ya gamu da shi sai ya kwaɗa masa mari.
To amma ya kamata ya faɗa haka.
Dan ya kwaɗa wa Kwankwaso mari wani abu ne?
Ya ce fa Ya ce fa in ya suka gan shi ma ko tsaga kai ba za su iya yi ba.
Kai do Allah rabu da shi, da Allah da musa takarda ne Rabi'u Musa Kwankwaso. Da Allah karka ɓata lokacinka akan wani Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma mu kalli abin da ya kai su fadar gwamnatin tarayyar gurin Bola Ahmed Tinubu.
Waye Rabi'u Musa Kwankwaso? Ha to abin da ya kai su kwaɗayi ne ya kai Kwankwaso. Kwaɗayi a bashi minista ƙarya ne.
To ai ya ce kiransa aka yi.
Ba a taɓa kiran Kwankwaso ba. Na ji ma a lokacin da ita fi France bayan wannan tsohon sarkin shi ya hanya ya hanya ya hanya aka samu wani aminin Bola Tinubu aka je France, amma da ya dawo zai ce wai ya je France an gayyace shi an aiko masa da take ya cika shi. Kaji ya cika shi saboda a ƙauyen su baya cin abin da ya wuce rogo da kuli-kuli.
To ai gashi abin da suka tattauna da shi shugaban ƙasar, kuma ya fito ya bayyana wa duniya. Hasali ma idan har ba haka bane ma shugaban ƙasar ya ce ba haka bane ba.
Amma bai ce maka bai ce maka an kirawo shi dan ya zo ai maganar minista ba. Shi kansa na ji maganar Na ji maganarsa a BBC.
Ai yayi magana.
Yace eh wannan mun tauna wannan, amma dai mun yi magana ta maganar rusau da sauransu. Kwankwaso yanzu yanda ilalata Kano, idan aka bashi minista sai ya lalata ministry din da aka bashi, domin halinsa ne kyashi, halinsa ne kyashi da bakin ciki. Don haka Kwankwaso, duk wanda ya haɗa mu'amala da Kwankwaso wallahi bai san Kwankwaso ba. Kuma mutanen da suka sa hannun jari a Kwankwasiya, wallahi kun shuka dusa. Asara dai ku dai sai dai ta rai, wallahi asara kun girbe ta, domin kun sa kuɗinku a yanda ba zai tasiri ba, kun sa kayan aikinku a yanda ba zai tasiri ba. Bin Kwankwaso a siyasa asara ne.
Kai a fahimtar ka.
Wallahi a fahimta duk mai hankali mai tunani ba zai bi kai dakata kai dakata dakata in gaya maka.
To ai su ba su gani ba, suna ganin alfanun bin nasa wataƙila.
Banda waɗannan demokuraɗiyya da ta zama ta zamani ta zama ta shirme, wallahi mutanen kirki ba za su bi Kwankwaso ba. Mutumin da yake da hankali ba zai bi Kwankwaso ba. Mutumin da yake da ilimi biyu, boko da arabiya, ba zai bi Kwankwaso ba. Domin Kwankwaso a ɓangaren addini makaho ne. Billahi azim la ilaha illa huwa, makaho ne, ba shi da tasiri, boko ne kawai. Amma idan ka ji maganganun da yake, ai kai ka san cewa babu tarbiyyar addinin musulunci.